أعوذ بالله السميع العليم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تتنزل الخيرات والبركات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. وأصلي وأسلم على نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna da sauran 'yan uwa su shigo. Kun san akwai signing in, akwai signing out. Ba za a ba da certificate ba ga wanda bai tsaya ba aka tashi. Wanda ya gudu, man ghaba ghaba hadduhu, wa man farra farra hadduhu kenan shi ma ko? Yawa. Allah ya taimake mu. Abinda za mu yi a yanzu, asali ya kamata wannan presentation din shine na ƙarshe a gobe. To amma mun samu uzuri, ɗaya daga cikin 'yan uwa, Dr. Abubakar Sadiq Usman, wanda shi ya kamata ya yi presentation kafin Dr. Najib, ya samu uzuri, ya nemi mu bar nashi sai zuwa gobe. Shi yasa za ku ga flow ɗin presentation ɗin ya katse, saboda wannan ya kamata ya zo bayan an yi presentation akan youth entrepreneurship and self-reliance, wanda insha Allahu wasu suna ta tambaya, yaya kasuwa ta zan yi kaza, in zan yi kasuwanci? Wannan tambayoyin ya kamata a bar su ne dama sai bayan presentation ɗin Dr. Sadiq Usman, Abubakar Sadiq Usman. Don haka yanzu zan yi presentation akan Waqf and Socio-Economic Development, yadda za a yi amfani da tsarin waƙafi domin ciyar da al'umma gaba. An kira ku Waqf ambassadors. Duk abin da muke so ya zo a ƙarshe shine wannan presentation ɗin. An muku magana akan ƙalubalenmu na tattalin arziki a Najeriya. Aka zo aka muku magana akan abin da ya shafi, a yadda tsarin yake kenan, sai a muku magana akan abin da ya shafi damammaki. Duk a cikin wannan presentation ɗin farko, ƙalubale da damammaki da suke cikin Najeriya na haɓaka tattalin arziki, sai kuma magana akan wato har hanyoyin neman kuɗi da kasuwanci da kafa manya-manyan kamfanoni da matasa za su iya farawa daga babu zuwa akwai, daga ɗan abin da suke da shi kaɗan su killace shi, wanda Dr. Sadiq ne zai yi insha Allah. To dama sai bayansa sai a nuna muku, muka ware ɓangarori guda biyu muke ba su muhimmanci na musamman saboda abin da suka ƙunsa na damammaki masu yawa. Ɓangaren abin da ya shafi ICT, kimiyya da fasahar zamani, information technology da sauransu, sai kuma ɓangaren abin da ya shafi harkar noma, wanda Dr. Tilde zai yi mana akai insha Allahu gobe. To dama bayan an yi wannan, a tunaninmu shine kun shigo nan ba ku san wato ana rayuwa yanzu hannu baka hannu ƙwarya ko? To manufarmu ita ce mu tada ku daga safiyar yau zuwa yammacin gobe, ku bi tashoshi guda uku. Kuna tashar farko ta talauci, ai rayuwar da muke ciki kenan ko? Duk wanda baya aiki kaga yana cikin rayuwar me? Yana jiran a bashi, shine poverty, P kenan ko? To sai a tashi daga wannan tashar a je tasha ta biyu, shine prosperity, P to P ko? Shine wadata, affluence, alghina. Abin da muke so shine a samu alghina wanda yake matsakaici, wanda ya dace da shari'a, wadata, a rayu cikin ghina. Wa wajadaka a'ilan fa aghna. In an same ka a talauci to sai a wadata ka. Haka Allah ya yi wa manzansa sallallahu alaihi wa sallama. To haka mu kuma muke so a tashi daga talaucin nan a koma rayuwa ta wadata daidai gwargwado. To daga nan bai isa ba, sai a je mataki na uku, shine another P, Shine philanthropy. Idan ka wadata, to kuma sai ka ba wa wani. Innal mukthirina humul muqilluna yawmal qiyamah illa man qala hakaza wa hakaza wa hakaza. Ko mawadatan yau su ne matsiyatan ran tashin alkiyama, sai dai waɗanda a cikinsu suka bayar dama, hagu da tsakiya, mana ta ko ta ina suka bayar. To muna so mu koya wa 'yan uwa a nemi halal, a biya bukatun yau da kullum, amma kuma a taimaka wa wasu, saboda kar ka zama ka zauna, hatta maroƙi ma ya fi ka ambition. Saboda mawaƙi ne yake cewa, "Allah ba ni in bada, in yi sadaka, in yi kyauta, in ji daɗin rayuwata." Mawaƙi ne yake faɗa, "Allah ba ni, in ya ka bani sai in cinye?" Ya ce in bada, in yi sadaka, in yi kyauta. Da ya san waƙafi ma sai ce in yi waƙafi, ko ba haka ba? In ji daɗin rayuwata. Waƙafi ma sadaka ce. Ya ce in na haka sai in ji daɗin rayuwata. Ashe cikin bayarwa akwai jin daɗin rayuwa. Shi yasa Malam Bakar Ladan ko yake cewa, "Lallai ne zurfafa hannunka a cikin ramin aljihunka, ka fitar da kuɗi kuma mai tsoka, maƙudai don aikin talaka, in kai wannan ba mai ƙinka." Ko to wannan shine abin da muke so mu ɗaura 'yan uwa a kai, su ginu akan tunanin cewa Allah bai halicce ka don ka rayu kai kaɗai ba. Ka zo duniya ne don ka yi rayuwa mai inganci, amma kuma ka taimaka wa wasu. To a wannan babin ne muke yin presentation akan waƙafi a matsayinsa na tsari na musulunci wanda yake tabbatar da sadaka mai ɗorewa, yadda wato yake institutionalizing ɗin giving. Suna defining, suna ba da tarifin waƙafi, suna cewa "Waqf is Islam's instrument for the institutionalization of charity." Idan ana so a samar da sadaka ta zama institution mai cin gashin kanta, mai cin gashin kansa, wanda yake da tsari kuma take mai ɗorewa, to ana samun wannan ne a cikin tsarin waƙafi. To shine abin da za mu tattauna a yanzu, insha Allahu za mu yi gabatarwa a kai, kuma za mu yi bayani a ƙarshe kan me ake nufi, me muke nufi da ka zama waƙaf ambassador, insha Allah. A cikin presentation ɗina zan yi magana akan ma'anar waƙafi da kashe-kashensa. Zan yi magana akan yadda wato tsarin waƙafi ya fara tun daga zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa zamanin da muke cikin, insha Allah, a gurguje. Sannan kuma in yi magana akan maganar Waqf Ambassadors, insha Allah. Zan fara da magana akan dukiya. Wasu tambayoyi na yi wanda nake so a kansu za mu fara. Wai mu ba musulmi ba ne? Me yasa muka gayyato malamai daga Jigawa, jihar Jigawa, ko daga Nairobi ne ma, da kuma malamai daga jihar Bauchi su zo su mana magana akan neman kuɗi, a matsayinmu na musulmi da ya kamata a ce lahira muka sa a gaba, ba duniya ba? Me yasa ake magana akai? Don watakila wannan tambayar ta faɗo mana ko me yasa yanzu ba wa'azi muke yi akan sallah da salati ba, ƙiyamun laili, wannan hari, sai muna magana akan dukiya? Abin da yasa muke magana akan dukiya saboda Qur'ani yayi magana akan dukiya, kuma mu musulmi ne, muna aiki da abin da Alƙur'ani ya faɗa. Abin da yasa muke magana akan neman dukiya shine manzanmu sallallahu alaihi wasallam ya nemi dukiya, kuma ya koya mana mu neme ta, kuma ya ba mu ƙa'idoji da hanyoyin neman ta. Abin da yasa muke magana akan wannan shine Allah ta'ala da ya halicci dukiya ya yaba dukiya a cikin littafinsa, ya nuna ita a karan kanta bata da matsala, sai dai in hanyar neman ta ya lalace, an bi hanyar da bata dace ba aka neme ta, ko neman ta ya shagaltar da mutum ga barin neman lahiransa, alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir, ko an same ta ba a yi amfani da ita ta hanyar da Allah ya ce a yi ba, ba a ba da zakka ba, ba a ci alal halal da ita ba, an taskace ta, an ƙi ba da haƙƙin Allah. Wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. Wa wailul lil mushrikin alladhina la yu'tuna zakah. Ko kuma mutum yana kashe dukiyan ta hanyar almubazzaranci, innal mubazzirina Kanu ikhwana shayatin. In wannan ne, to Allah yana yin magana akai, yana kushewa. Amma ita a karan kanta a ɗauke ta a nuna tana da illa, babu. Hasali ma, a ni dai ban sani ba, hasali ma sai dai kaga ana kiranta da sunan ƙwarai a Ƙur'ani. Allah yana yaba dukiya. In ya zo kiran dukiya, ya kira ta da suna alkhairi. Wa innahu li hubbil khairi la shadid. Kutiba alaikum idha hadara ahadakumul maut in taraka khairan alwasiya. Waye baya son alheri? Ashe a nan Malam Bahaushe ya samu ya ce ka wallahi a cikin harkar nan mun samu alheri da yawa. To Quranic term yayi amfani da shi. Allah ya kira dukiya da sunan falalar Allah. Wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Allah ta'ala ya yi recognizing cewa a daidai lokacin da wasu suke tafiya jihadi, akwai waɗanda kuma ya yarda su tafi neman me? Suna neman dukiya, falalar Allah. Ya kira ta da fadlullah. Sannan Allah ta'ala ya nuna maka fa duk lokacin da kake da shi a yi ne, ko ranar yaushe ne, ba kaman ba Yahude ba ne da zaka ce ran Lahadi, ran Asabar ranar hutawa, ko ran a wajen Kirista ka ce ran Asabar ranar hutawa, ranar Juma'an ka idin ka na mako, tafi ka nemi kuɗi, in ji Allah. Ka je ka yi kasuwanci, ka ci gaba da harkar kasuwancinka tun da safe har sai ka ji an kira sallah. To fa idza nudi idza ya alladhina amanu idza nudiya lis salati min yawmil jum'ati, to nan kan fas'au ila dhikrillah, sai ka danna pause, sai kai gaggawa ka tabi ambatan Allah, dan a nuna maka neman duniya da neman lahira tare suke. Ba a barin ɗaya dan ɗaya a ce ni lahira nake nema, ba ruwana da neman duniya, ko duniya nake nema ka manta da lahira. Wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Dan haka aka ce ka tafi ka ta neman dukiyarka, kai ta kasuwanci. Sai aka ce idza nudiya lis salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah. Sai aka ce wa dharul bay', ku bar wannan kasuwancin da yanzu kuna cikin sa. Ina fata an gane. Sai aka ce kuma da zaran kun gama, fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi. Dan ka san dukiya ba zama ake yi ta zo ta same ka ba. Allah ya ce ku ba zama a bayan ƙasa, wabtaghu min fadlillah, ku je ku nemo falalar Allah. Falalar Allah a nan na nufin dukiya. Da wa Allah yake magana? Yana magana da masu sallah, don su ne aka ce suna nema su tsaya su yi sallah su koma. Ina fata an gane. Da haka duk mai sallah gashi, je ka ka nemo dukiya, domin wannan dukiyar Allah ya halicce ta ne don kai mumini. Asali kai ne farkon wanda aka yi don kai, ba wani ba. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا. Tambaye su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waye ne ya haramta kayan ado da Allah ta'ala ya sanya a bayan ƙasa? Wat-tayyibati minar rizqi. Ɗaya daga cikin sunan dukiya shine arrizqu, ko? Da daɗaɗan dukiyan nan, abun more rayuwa da Allah ya ba, waye ya ce maka haramun ne? Halal ne. Hasali ma hiya lillazina amanu, Allah ya saukar da su ne dan mu, ba don su Bill Gates da Warren Buffett da Mark Zuckerberg. A'a, lillazina amanu, Allah ya yi ne dan ku muminai. Babu laifi wani ya ɗan ɗanɗana ya samu rabonsa ya ci albarkacin ku, amma ran tashin alkiyama naku ne ku kaɗai. Ina amma asali naku ne a duniyar. Da haka dukiya tamu ce, sai mu neme ta. Shi yasa Allah ta'ala ya ce huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Allah ta'ala shine ya sanya muku al'ardu, ƙasa, zalulan, ga ta nan kuna ganin ta a shimfiɗe ta tare da abin da ta kunsa na dukiya, na arziki, na kayan noma, na diamond ko acres of diamond, kun tuno kissar aiko da sauransu. Ku je ku ɗiba. Allah ya ce famshu fi manakibiha, ku yi yawo a sassan duniya. Wani ya je Aba, wani ya je Onitsha, wani ya je Kano, wani ya je Sokoto, wani ya tafi China, wani ya tafi Ingila, wani ya je ina. Ku tafi sassan duniya, duk inda ka ji za ka samu halal, tafi ka je ka nemo. Wa kulu min rizqihi, sai ku ci arzikin. Wanda wannan na nuna maka in kana so ka ci arziki sai ka yi famshu, ko ba haka ba? In ka yi famshu fi manakibiha, to sai ka yi fa kulu min rizqihi. Amma in ka zauna a cikin gida fa, babu wa kulu min rizqihi, sai an motsa, sai an nema.
To kaga in ka duba a ƙur'anance, ƙur'ani ya kira dukiya da arrizku, ya kira ta da fadlullah, ya kira ta da alkhair, ya kira ta da ƙashin bayan rayuwa. Wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha waqsuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Allah ta'ala ya kira dukiya da cewa adon rayuwa, almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Wannan duka haka aka kira dukiya. Wannan ba yana gaya maka don ka shagaltu da ita ka manta lahira ba, amma ana nuna maka ita a karan kanta tana da kyau. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka duba hadithansa, zaka je na cewa ni'mal malu salih lirrajuli salih. Dukiya nagartacciya a wajen nagartaccen mutum madalla kenan, an zauna lafiya. Ko ba haka ba? In dai mutum nagartacce ne, to ana so a ga dukiya kuma nagartacce a wajensa, sai equation din yayi balance. Shi yasa mun san hadithin zahaba ahlud duthuri bil ujur. Sahabbai suka zo suka kawo ƙara, suka ce, ya Rasulullahi, akwai issues ko? Kamar yadda in a yarenka ne nan, ya Rasulullahi, fa mun akwai matsala. Me ya faru? Ya ce duk suka ce wallahi duk lada masu dukiyan sun tattara sun tafi da ita. Ya aka yi? Suka ce yusalluna kama nusalli. In sallah ne muna yi kamar da suke, watakila sun fi mu yi ma. Don lokacin da an yi sallah, lokacin da za su zauna su yi ta subhanallahi suna yi a hanitse, lokacin muna tunanin ba cefane a gidanmu sai mun fita. Shi kuma ya riga ya yi setting din Alatiology 101, ko ba haka ba? Kun san Alatiology 101 ko? Dukiya na ta dira a cikin account ɗinsa saboda yana da investment mai kauri, baya buƙatar ya tafi, sai ya zauna ya yi nitsu ya yi ta sallah da salati. Kaga yusalluna kama nusalli ko ma fauka ma nusalli ko? So na biyu ya ce wa yasumuna kama nasum. Azumi suna yi kamar yadda muke yi. In sun ga dama ma watakila suna iya yin azumi 30 a rana ɗaya. Su yi azumin su su samu lada, sannan su ciyar da mai azumi 29 su samu ladan azumi 29. Sannan sai suka ce to an yi wannan je kama azumin irin namu suke yi, amma wa ya tasaddaquna bi fuduli amwalihim, suna yin sadaka da raran dukiyansu. Mu kuma ba ma iya yi. Da an ce ya ayyuhal ladina amanu anfiqu, sai su ce masha Allah. Mathalul ladina yunfiquna, su ce mu kenan, ko ba haka ba? Haka alladhina yunfiquna su ce mu, wa anfiqu fi sabilillahi su ce masha Allah gashi. Ya ayyuhal ladina amanu anfiqu, su cire su bayar. Alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata wa mimma razaqnahum yunfiquna, su ce mu kenan, ko ba haka ba? Wa aqimu salata wa atu zakka. Sau 32 aka ambaci zakka a cikin Qur'ani, sau 28 suna tare da sallah. Duk inda aka kira sai su ce masha Allah, sai su cire su bayar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hawa in wannan ne kar ku damu, ga wani abun da za ku je ku yi shi ma ku samu ladan sadaka. Ku yi ta tahlili, ku yi ta tahmidi, ku yi ta zikiri. To da wanda yake da cefene a gidansa da wanda bai da shi, wa ya fi enough time na yin zikiri? Ko ba haka ba? Shikenan wannan sai suka ji bayani, sai suka zo suka same su, suka ce musu amin, suka ce samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya Rasulullahi, su ma sun ɗauka sun fi mu yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kun san wani abu? Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Falalar Allah ce ya ba su, kuma ku je ku nemi taku, wataƙila ku kuma ku samu ladan haƙuri, a nan ne za ku samu naku. Almuhim dai dukiya ba a kanta muke magana ba, amma dalilin da ya sa muke yi kenan magana a kanta. A nema a zama Sayyidina Abubakar, mai sallah, mai salati, mai jihadi, mai infaki. A zama Sayyidina Umar, mai sallah, mai salati, mai sannan mai infaki. A zama Uthman, a zama Ali, a zama Abdurrahman bin Auf, a zama Sa'ad ibn Abi Waqqas, a zama Talha ibn Ubaidillah, a zama Zubair, dukkansu yawancinsu sun nemi dukiya kuma sun nemi zuci, sun yi aiki da zuciya wajen yin aikin Allah. To na yi magana akan maganar poverty to prosperity to philanthropy ko? To muna so a tashi daga poverty, talauci, a koma prosperity, sannan a rayu cikin philanthropy. Magana akan waƙafi, menene ake nufi da waƙafi? Waƙafi, tunda muna magana akan sadaka, shine sadaka mai gudana. Plural ɗinsa shine auqaf ko alwaqf. Plural ɗinsa ko jam'insa shine auqaf, al-auqaf. Ana kiransa habs ko hubus ko? In ka ji an ce hubusi, to a Malikiya suna amfani da kalmar hubusi Shine yake referring to, shine ake amfani da shi a madadin kalmar waqf. Wataƙila shi yasa da kalmar waƙafi bata shahara a cikin al'ummarmu ba, saboda an fi amfani da hubusi. Ana kiransa kuma sabil ko tasbil, sannan ana kiransa sadaka jariya. Sadaka jariya duk yana cikin ma'anarsa. Hadisan da ake kawowa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna magana akan waƙafi, wasunsu sun yi maganan sadaka jariya, kaman a hadithin mutum uku, amin, da ko bayan mutuwansu za su ci gaba da, ko kuma abubuwa guda uku da suke kawo lada ko da bayan mutuwa, sai ce sadakatin jariya. Shine wanda malamai suka ce wannan yana magana ne akan waƙafi. A hadithai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da tahbis ko habs, kamar yadda ya zo a hadithin Khalid da kuma hadithin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, sannan haka dai da sauransu. Don haka wannan duka in ka ji an ce tasbil ko sabil ko habs, musamman dai an fi amfani da hubusi da kuma waƙafi. To waƙafi shine sadakar da aka yi ta mai gudana, wanda wani bawan Allah daga cikin bayin Allah ya yi niyyar yin sadaka, sai ya ga a maimakon ya ɗauki sadaka dukiya ya bawa wani ya kashe, sai ya ce bari ya yi sadakar da za ta ɗore, ya zama ya ɗauki wata kadara ya sa ta daga cikin dukiyansa, ya fidda ita daga cikin mallakansa, ya mai da ita mallakar Allah, wanda amfaninta kuma za a na raba wa bayin Allah. Ina fata an gane. Kuma kadarar da ba ta ƙarewa cikin sauƙi. Da haka in mutum yana da dukiya yana so, zai iya yin sadakar a cinye yanzu ta ƙare. Amma in yana so kuma ya ci gaba da samun lada har bayan ransa, to ya yi sadaka ta hanyar waƙafi. Shine sadaka mai ɗorewa wanda dukiyar tana nan, ita aka bayar sadaka, ita aka fitar aka sa waƙafi, amma ba ana raba dukiyar wa mutane ba ne. Amfanin da dukiyar ke bayarwa shi ake raba wa bayin Allah. Ina fata an gane. Kamar misali yanzu wanda yake so ya yi sadakar waƙafi, sai ya ɗauki mota sabuwa dal wanda za a yi shekara 5, 7 ana amfani da ita, tana kawo kuɗi. Kaga dukiya ce ko? Sai ce ya ba da ita a matsayin waƙafi. To shikenan, wannan motar za ana juya ta tana kawo kuɗi. Ita motar ba ita ne za a raba za a ba wa mutane ba ko? A'a, amfaninta, abin da take jawowa na kuɗin, sai a dinga rabawa talakawa marasa ƙarfi. Ko ya gina gida, sai a ce to kuma misali a wancan motar an yi tsari cewa in an san duk abin da aka samu na rent ɗinta ko na kuɗin hayanta, a raba shi biyu: kashi ɗaya a sa a asusunta na motan, kashi ɗaya kuma a raba wa talakawa. Bayan wani lokaci tana buƙatan gyara a ciki, za a ɗauka a yi. Bayan wani lokaci ta tara kuɗin da za ta sake sayan wata motar, sai a sake sayar wata mota. Ina fata an gane. To haka shine kayi waƙafi. Ko mutum ya zo ya ɗauki dukiyarsa, yana da miliyan 100, a maimakon ya zo ya raba wa mutane a envelope dubu uku uku, sai ya ce to yana so ya yi wani abu sadaka mai ɗorewa, sai ya ce ya mai da ita waƙafi, ma'ana dukiyar da ba a ƙarar da ita ko ta sadaka. Ya ci sai ya gina plaza mai shaguna 30 ko 40 ko iya abin da dukiyar za ta yi. Sai ya ce wannan ginin baya cikin kayan gado na, ba nawa ba ne, yanzu na ba da shi waƙafi ga Allah ta'ala. A ɗauki duk abin da ake samu na kuɗin hayansa kowane shekara a dinga biyan, a dinga taimakawa matasa masu digiri da suka kasa yin aure, a saya musu lefe. Wannan ya yi waƙafi. An gane ko? Ko iyayen da suka kasa saya wa 'yarsu seti, a taimaka musu, ya yi waƙafi. Ko yaran da ba sa iya biyan school fees, sai ya ce a dinga biya musu full ko half, gwargwadon abin da yake gani na buƙata da yake so ya taimaka wa al'umma. Ina fata an gane. To wannan shine waƙafi. Za ka iya yin waƙafi da kuɗi. Ya ɗauki miliyan 10, miliyan 200, sai ya ce Zakka da Waƙafi Foundation, ga miliyan 200 na ba da su a matsayin cash waqf, waƙafi na cash. Wannan kuɗin kar a yi investing ɗinsu a wani abu, shi sharaɗin da ya bayar, kar kuma a rabar wa talakawa. Ya ba da su waƙafi ne. Abinda kawai ya ce a yi shine duk lokacin da aka samu matasan da maza ne ko mata Da suka iya sana'a kaɗan, sun koyi sana'a, suna son jari na miliyan 5-5 ko na 20,000 20,000, duk wanda yake so a ɗauka a bashi bashi ba tare da interest ba, da sharaɗi da tsare-tsaren da zai biya. Idan ya suka dawo da shi a sake bawa wasu, kaga kuɗin yana nan, ina fata an gane, amma amfanin fa yana ta juyawa a tsakanin mutane. Ban fahimci ko an fahimce ni ba, ban gane ko kun gane ba. Muna tafiya tare? Wannan shine waƙafi. Daga bayanin da lokacin da na fara bayani zuwa yanzu, kun fara samun hoton me ake nufi da waƙafi? Idan na ɗauki kuɗi miliyan 5 sai na raba wa mutane, na ce a basu su je su sayi kaji su yi kiwo, suka je suka yi kiwo kuma na basu kyauta, na yi waƙafi? Me na yi? Sadaka. Idan na ɗauki miliyan 5 ɗin nan na ce gashi a dinga ba wa mata su dinga zuwa suna sayan kaji suna yin kiwo, in suka yi suka ci riba su riƙe riban su dawo da kuɗin a sake sawa a wajen, na yi sadaka normal ko na yi waƙafi? Ina fata mun fahimci wannan. Idan na ɗauki gida sai na bayar, na duba limamin anguwarmu na ga bayi da gida, sai na ce ga sadaka, ga nan gidana na ba wa liman, saboda liman ya kamata ka samu wurin zama ka nitsu, ba sai ka samu sai kana yawon haya har ka bar anguwar ba in aka kore ka. Ga gida nan, na ɗauki key na bashi da takardu, na yi sadaka ko na yi waƙafi? Amma da na tashi sai na ce ga gida jikin masallaci a ajiye shi, it belongs to the mosque. Duk lokacin da ake da limami a nan ya zauna da sharaɗin iya shekara 10. Bayan nan ya tashi ya koma wani waje a sa wani limamin ko wani hafizin Alkur'ani. In na yi wannan, na yi normal sadaka ko na yi waƙafi? Yanzu mun gane bambancin tsakanin sadaka normal da waƙafi? Allah ya taimake mu. To wannan shine waƙafi. Zuwa yanzu ya kamata mu gane ashe waƙafin nan wani tsari ne wanda zai iya taimakon al'umma wajen magance matsaloli da yawa. Haka ne ko ba haka ba? To bari mu ƙara bayani akan kashe-kashen waƙafi, in dai an fahimci menene ma'anar waƙafi. Malamai suna kasa waƙafi zuwa kashi uku, wasu suna yin biyu, amma in sun yi biyu ma a ƙarƙashin ɗaya sai suna kasa shi biyu. To da haka za mu ɗauki guda ukun kawai mu yi magana a kansu. Na farko shine suna cewa akwai alwaqfu addini, akwai alwaqful khairi, akwai alwaqfu al'ahali ko azurri. Alwaqfu addini shine mutum ya yi waƙafi don taimakon addini. Wanda ya ɗauki dukiyarsa ya ga a wannan anguwar ana da matsalar makaranta ta Islamiyya, sai ya zo ya sayi fili makeke, ya gina azuzuwa guda 12 da komi aka sa, har ma ya yi shaguna a jiki da za su dinga kawo kuɗi. Sai ya ce ga shi nan na bayar fi sabilillahi a matsayin waƙafi don kawai karantar da Alƙur'ani da ilimin Islamiyya. Wannan zai iya zama waƙafin addini ko? Duk da cewa zai iya zama kuma shiga ajin waje waƙaful khairi. Da ya zo ya ɗauki filinsa ya bayar, sai ya gina masallaci. Da ya gina masallaci sai ya bayar fi sabilillah. Dama dai masallaci idan ka gina shi asali kawai automatically daga zaran an kira mutane an ba su key sun yi sallah, ya riga ya fita daga hannunka, ya zama masallaci mallakan Allah ne, baya cikin abin da 'ya'yanka za su gada. Wani muhimmin abin da ya kamata in faɗa game da waƙafi wanda ban ambata ba lokacin da nake definition shine da zaran ka yi waƙafin wani abu, ka ce ka yi waƙafi, to shikenan shi waƙafi ya fita daga cikin mallakarka, tunda ka bayar ma Allah. Ya fita daga cikin abin da 'ya'yanka za su gada in ka mutu. Ya fita daga cikin abin da za ka iya sayarwa ko ka jinginar ko ka kyautar, tunda ba naka ba ne yanzu. Shi yasa idan mutum ya yi waƙafi, yana da kyau daga zaran ya yi, lokacin da zai yi a rubuta da kyau da lauyoyi, 'ya'yansa next of kin su yi signing, su san cewa abin ya fita daga cikin abin da ya mallaka. A je kotu ma a rubuta, a yi shaida, domin kada rikici ya biyo baya. Ina fata mun fahimci wannan. Da haka daga zaran an gina masallaci, kada titi ya biyo ta jikin masallacin jikin gidanka, a zo a ce to shikenan za a fara compensation na miliyan kaza, sai 'ya'ya gidan su ce wai to ai namu ne, ko shi ya ce to shikenan, a'a, akara makalla. Sai a fidda waɗannan kuɗin, sai a je a sake sayan wani fili, a sake gina masallaci. To idan kai waƙafi don taimakawa harkar addini, Kamar masallaci, ko ka gina shaguna, sai ka ce duk kuɗin da ake karɓa a ciki a dinga bayar da su don riƙe masallaci. Domin wani lokaci sai mu yi ta gina masallaci amma ba mu da tsarin riƙe masallaci. Sai mutum ya gina masallatai 10 amma kowanne yana rufe, ba a iya sa masa man janareta. To kaga a maimakon ka yi guda bakwai, kila sai ka yi guda biyar, biyun kuma sai ka je ka yi shaguna ko wani investment mai kyau wanda zai dinga kawo kuɗi, sai a riƙe masallaci. To wannan ya zama dai duk wakafin da ka yi don ya taimaka wa addini kai tsaye, wannan sunansa alwaqfud dini. Kashi na biyu na wakafi shine alwaqful khairi, shine wakafin da mutum ya yi shi don wasu ayyukan alkhairi na taimakawa al'umma, ko dai taimakawa ilimin al'umma, ɗaukan ɗawainiyan makafi don su je makaranta, ‘ya'yansu su yi karatu, ko ɗaukan ɗawainiyan marayu don su dinga zuwa makaranta, ko ka yi shi don a dinga biyan abin da ya shafi harkar lafiyar 'ya'yan marasa ƙarfi, ko ka yi waƙafi don taimakawa mata waɗanda mazajensu suka mutu, sai ka ce duk matar da mijinta ya mutu to ta zauna a wuri kaza, sai ka yi gidaje ta zauna, kuma kana da wani investment da za a dinga bata abinci da safe da rana da dare har zuwa wata 12, har zuwa wata kaza, ko zuwa lokacin takabanta misali in bata da inda za ta zauna, ko lokaci kaza. Ina fata an gane. Ma'ana dai a yi tsarin da za ana taimakawa mutane ta wasu ɓangarori, musamman ɓangarorin da suke da alaƙa da ci gaban al'umma, ilimi, harkar lafiya, gina harkar noma, koyar da sana'o'i da sauransu. Mutum zai iya yin waƙafi saboda taimakawa waɗannan ɓangarori na ci gaban al'umma. To wannan shine alwaqful khairi. To ana yin kuma alwaqful dhurri ko alwaqful ahli, shi ma wani nau'i ne na alwaqful khairi, amma ka yi shi ne ba don jama'an gari gaba ɗaya ba, ka yi shi ne saboda danginka, zuriyarka da makusantanka. Sai mutum ya zo sai ya lura cewa a cikin familinsu shi su da suke, shi da ƙannensa da yayyensa su 30 ne a gidansu, amma shi kaɗai ne Allah ya hore wa dukiya. Wansa yana da 'ya'ya, yana iya ƙoƙarinsa yana ciyar da su, amma ba iya biya musu makaranta su je karatu a jami'a mai, a makaranta mai kyau. Shi za a zo a ce ba da kuɗin kaza, wane ma in ya tashi za a zo a yi kaza. Sai ce to bari ya yi wa kansa plan, sai ya yi waƙafi, saboda sai ya tunanin cewa to in na mutu fa wa zai ci gaba da yi, ko kuma wannan ladan da nake samu na bayarwa in na mutu ina zan same shi? To sai ya je ya samu wani kamfani mai kyau, wanda kamfani ne wanda an san na halal ne, kuma yana da tsari, kuma yana kawo riba mai kyau. Sai ya ware miliyan 500 ko naira 500,000 gwargwadon karfinsa, liyunfiqu dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Sai ya sayi hannun jari a wajen wannan kamfanin, sai ya ce ya sa wannan hannun jarin a matsayin waƙafi. Duk ribar da aka samu, duk abin da ya taso a ƙarshen shekara, sai a ɗauka a ajiye, sai a duba, sai a buɗe akawun, sai a saka, sai a ce a dinga ɗaukan nauyin yara suna zuwa makaranta a cikin familinsa. Zai iya cewa zai iya bai shi sakaka, ƙofa a buɗe. Shine alwaqfu wanda yake wato mutlaq. Akwai kuma alwaqfu almuqayyad, shine kayi waƙafin ka ce kawai na abu kaza da kaza ne, duk membobin familin wanda bai da lafiya a saya masa magani, wanda zai je makaranta ko mene ɗawainiyar ilimi a yi, amma kar a sayi abinci, kar a yi wani abu. Ina fata an gane. Kaga ka ƙayyade zuwa abu kaza. Ko kuma ka bar shi mutlaki, duk wanda yake da buƙatan wani taimako na genuine wanda tabbatacce mai kyau a masa, to shine ka bar shi a sake. To duk zaka iya yi gwargwadon abin da wato investment na wakafin zai iya ɗauka. Ban sani marmari ko me ake ce musu, kayan itatuwa ko? Sai ya ce to shikenan, duk lokacin da aka yi harvesting bishiyan mangwaro ne guda 1000 da kashu guda 800 da dabino guda 5,000, sai ya ce duk lokacin da aka zo aka tattare, rabi a sayar, rabi kuma a je a nemi 'ya'yan talakawan da ba sa samun irin wannan a raba musu su ci su ƙoshi, sauran rabin kuma a sai da shi don a sake ɗaukowa a sake reinvesting in business ɗin, wato wakafin ya ƙara faɗaɗa. Duk za ka iya yi. Ina fata mun fahimci wannan. To za ka iya yin wakafi kuma ka ce na family ne, shi kuma wannan nan familin ka ce watakila kawai abin da za ka yi a dinga ciyar da su, Za ka iya cewa wannan waƙafi ne kawai don abinci. Ƙila ma ka samu jibgegiyar gona, sai ya zama waƙafin a nan ita ana noma ta a shekara, kuma duk abin da ta samar na abinci ka ce a raba a family. A raba shi kashi uku, kashi ɗaya a sayar don noman baɗi, kashi biyu kuma a raba mutane su ci. Duk za ka iya yi. Ma'ana dai hanyoyi daban-daban da mutum zai iya yi bi wajen taimakawa al'umma. Da haka waƙafi zai iya zama ta wannan ɓangaren kashi uku, ta wani ɓangaren kuma zai iya zama kashi biyu. Shine akwai ɓangaren waƙafi wanda yake direct na kai tsaye, akwai kuma wanda yake na hannun jari. Ka yi waƙafin abin da mutane za su amfana da shi kai tsaye, shine kamar mutum ya gina masallaci, kaga kai tsaye za a amfana da shi. Ko ka gina gida ka ce a zauna a ajiye mahaddata Alƙur'ani suna zama a wajen, ana haddan Ƙur'ani, kaga wannan direct waƙafi ne, amfani da shi kai tsaye ake. Ko ka yi lambu wajen hutawa da shaƙatawa, halal amma ko sai ka ce mutane su yi, to wannan duka kaga kai tsaye ake amfana da shi. Amma za ka iya kuma yin waƙafin abin da yake kawo kuɗi, shine investment waƙaf. Ka yi waƙafin abin da yake kawo kuɗi wanda da kuɗin da ya kawo ne za ana taimakawa bayan Allah. To wannan ma duka ana yin sa. Waƙafi yana da amfani mai yawa. In ka ce za ka lissafo amfanin waƙafi ba zai kwatantu ba, ba za su irgu ba. Na farko dai, ta hanyar waƙafi mutum zai iya zuwa kusa da Allah, ma'ana zai kusantar da kansa zuwa ga Ubangiji, saboda sadaka ce, aikin alkhairi ne, aikin abin da Allah ne yake so, kuma ka yi shi ta hanyar da take ɗorewa, don haka ladanka zai ci gaba da zuwa har bayan ranka. Sannan hanya ce ta samun lada mai ɗorewa kamar yadda na faɗa. Sannan kuma hanya ce ta taimaka wa mutane irin taimakon da yake ɗorewa. Hanya ce kuma ta samar da kuɗaɗen shiga. Za ka iya yin waƙafi na kuɗaɗen shiga don taimakawa ayyukan alkhairi masu yawa, ko na addini ko na rayuwa. Za ka iya amfani da waƙafi a matsayin hanyar yaɗa addini. Wani zai iya yin waƙafinsa ya ce ya yi waƙafi, kuɗi na shigowa, ana cin riban miliyan 10 kowane wata. Ya ce to shi kenan, abin da yake so shine a dinga neman yara mahaddatan Alƙur'ani, sai a dinga camping ɗinsu na wata 6, sai su san tarjamar Alƙur'ani, domin musulunci abin da yake so ba ka haddace ba ka san ma'ana kaɗai ba. In sun yi shi kenan a sake ɗiban wasu. Ko ya ce a samu waɗanda suka iya karatun Ahalari da Ishmawi da Kitabu Tauhid ko Usulus Salasa da Ahalari da Arba'una Hadith, ko a ce to a dinga ɗaukar nauyinsu Asabar da Ladi su dinga zuwa ƙauyuka suna karantar da mutane da kuma Alƙur'ani. Kaga wannan abu ne na hanya ce ta yaɗa addini kenan waƙafi. Sannan waƙafi na daga cikin hanyoyi da za a gina mu'assasat na addini. Na daga cikin abin da waƙafi zai yi, daga cikin amfaninsa shine haɓaka al'umma a ɓangarori daban-daban na rayuwa: ilimi, tattalin arziki, technology da zamantakewa da dukkan ɓangarori. Kawai mutum zai iya yin waƙafi ya ce kuɗin da ake samu, dukkan yarinyar da za ta je gidan miji da mijin da matashin da zai yi aure, ni ba zan saya musu lefe ba, ni ba zan musu kaza ba, amma a samu ƙwararrun malamai masu experience su musu workshop na kwana, na sati 3, na wata kaza, don su fahimci responsibility da Allah ya ɗora musu a cikin aure da kuma yadda za su samu psychology zama da juna su fahimta. A je a yi camping ɗinsu, a musu training, a biya, a ciyar da su abinci mai kyau, a shiryar da su, sai su tafi. Shi abin da kawai zai taimaki addini da shi kenan. Ina ga kamar wanda ya haka ya taimaki addini sosai ko? Eh, matashi zai ce ƙwarai kuwa. Mutum zai iya yin waƙafi don rage talauci da haɓaka tattalin arzikin mutane na al'umma da samar da ci gaba a ɓangarori daban-daban na rayuwa. Sannan na'am, wani wa zai iya yin waƙafi saboda samar da wajen exercise da motsa jiki ko? Yawa, to yanzu kaga sai a ɗan tashi a motsa jikin a gani. Ƙarfe nawa za a rufe? To. Mu zauna mana. A ɗan zauna mana. Ku zauna. Wa ya ce ku tashi ne? Ko ni ne? Ni ne na ce a tashi? Ni na ce a tashi?
A to ku tashi mana, to tunda na ce a tashi mana, to a dan tashi. Eh, wannan din ba waƙafi ba ne fa hakan. Kar wani ce akwai waƙafin zama da tashi. Mu ci gaba da yi a tsaye ne? A dan zauna dai gaskiya, a zauna. Mu ci gaba da yi. Ka san akwai wani malamin mu da ya koya mana wani abu, sai dai abun kuma ka'idansa ba a faɗin sa a zaune fa. Ku tashi in gaya muku abu. Eh, ku dan tashi. Abun shine zama da tashi wani lokaci yana da amfani, to ku zauna. Idan al'umma ta ci baya, ana so a dawo da ita, a karanta ta san tarihin kanta, ta yunkuro ta ci gaba, mutum zai iya yin waƙafi na wannan. Ya yi waƙafi saboda wata dukiya da za ta yi sponsoring irin wannan aiki na dawo wa al'umma ko ta san kanta. Mutum zai iya yin waƙafi don taimakon familinsa da haɓaka su. Mutum zai iya yin waƙafi don amfanin kansa. Saboda idan ka yi waƙafin masallaci, za ka yi sallah a ciki ko ba za ka yi ba? Idan mutum ya yi waƙafin bohol a anguwansu, zai sha ruwan ciki ko ba zai sha ba? Idan mutum ya yi waƙafi ya sa sola a anguwansu, hasken zai mora ko ba zai mora ba? Kaga bambancin waƙafi da zakka kenan. Domin zakka idan kai ba za ka ci dukiyar zakka ba. ‘Ya'yanka ba da wanda duk wanda nauyinka yake wajibi ne ka ciyar da shi, ba za ka ɗau dukiyar zakka ka bashi ba, amma za ka ci dukiyar waƙafi. Ina fata mun fahimta. Don haka waƙafi wani abu ne da za a iya amfani da shi wajen ciyar da abubuwa gaba. Shi yasa tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ake yin waƙafi. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna mana ya yi waƙafi, ya ce a yi waƙafi, an yi, ya tabbatar, ya yi gyara akan yadda za a yi waƙafi. Don haka akan waƙafi muna da sunna ƙauliya, muna da sunna fi'iliya, muna da sunna taqririya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana akan waƙafi, sannan kuma ya yi waƙafi kamar yadda kuma an yi ya tabbatar. Misalan da za a bayar suna da yawa, amma dai misali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato a lokacinsa ya tabbata, mun sani dai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yi hijira zuwa Madina, abin da ya fara yi shine mai gina masallaci. Kaga waƙafi ne ko? Sannan a lokacin da aka yi yaƙin Uhud da za a tafi, kun san da aka koma Madina an yi alkawari tsakanin musulmi da Yahudawa akan da mutanen Makka a Madina cewa za a zauna lafiya idan suna ƙarƙashin gwamnatin musulunci. Idan an kawo musu hari, musulmi za su shiga su kare su. Idan an kawo musulmi hari, tunda muna zaune lafiya, za mu kare juna, saboda security ku security mu ne ko? To ana haka sai aka zo kawo yaƙi wa musulmi, yaƙin Uhud. Sai ɗaya daga cikin mutanen da ake cewa Mukhairiq, Bayahude, sai ya je ya samu mutanensa ya ce masa, to kun san fa muna da alkawari za a zo musu yaƙi, don haka ku haɗa kayan yaƙi, kuma ranar Asabar za a yi yaƙin. Sai suka ce ai su ba sa yaƙi ranar Asabar. Ya ce ai lokacin da muka yi yarjejeniya da su ba mu yi maganan Asabar ko Lahadi ba, da haka ku tashi. Suka ce a'a. Mukhairiq ya ce ni dai ba zan zama dattijon banza ba. Ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa zan je a yaƙi da ni, kuma ina da wasu gonakai ko lambuna guda bakwai. Idan na je yaƙin nan aka ci ni aka kashe ni, ka karɓa, ya sun zama naka, na baka su, ka yi abin da ka ga dama. Ya je ya taya musulmi ya kakkashe abokanan gabansu, a ƙarshe shi ma aka kashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu waɗannan gonakai guda bakwai, lambuna guda bakwai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauke su gaba ɗaya ya mai da su waƙafi, sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan ana waƙafi a department ɗinsu Dr. Tilda kenan tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waƙafin noma ko yawwa. Sayyidina Abubakar shi ma ya yi waƙafi. Galibi sahabbai sun yi waƙafi. Abubakar ya yi, Sayyidina Umar ya yi. Na Sayyidina Umar yana cikin wanda ya shahara, saboda mafi yawan foundational ƙa'idoji na waƙafi ma an same su ne daga hadithin waƙafin Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Lokacin da ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ina da wata gona a Khaibar, ko wani katon fegi gona, abin nan, fegi ko gona ko land a Khaibar, asabtu ardan bi Khaibar. Ya ce cikin dukiyata shi na fi so, ko yana cikin abin da na fi so cikin dukiyata, ka bani shawaran ya zan yi da shi in samu lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina baka shawaran in ka ga dama ka je ka yi waƙafi, ka yi waƙafinsa, sai ya zama ba za a gaje shi ba, ba za ka yi kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa ka'idoji. Sayyidina Umar sai ya yi waƙafi, har ya sa ɗansa yana masa, ya zama shine mai kula, manajan waƙafi. Kaga Sayyidina Umar ya yi waƙafi, ina fata mun gane. Sayyidina Uthman ya yi waƙafi. Lokacin da aka koma Madina ana shan fama da Yahudawa, akwai tsananin wahalar ruwa. Akwai wata rijiya guda ɗaya da ake ce mata Bairuha, ta wani Bayahude ne. Yana uzura wa musulmi in suka zo sayan ruwa ya sa su a layi, in suka iso kuma ya sa musu farashin da ya fi ƙarfinsu mai tsada, suna shan wahala saboda Bayahude ne. Ashaddan nasi adawatan lilladhina amanu ko. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa zai sayi wannan rijiyar ya samu aljanna? Sayyidina Uthman ya ce a gani ya Rasulullah, ya zo ya saye ta. Labarin yana da kissa, tana da faɗi. Ya saya ya sanya ta a matsayin waƙafi, mutane suna ɗiban ruwa fi sabilillah. To haka akwai daga cikin wanda suka shahara, akwai waƙafin Abu Talhat al-Ansari. Abu Talhata lokacin da Allah ya saukar da aya ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba za ku taɓa samun albirru ba sai kun ciyar daga abin da kuke so. Ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yana zuwa tukuna abin da ya gaya wa matarsa, ni fa ga ayar da Allah ya saukar, ni kuma ga abin da nake da shi, abin da na mallaka shine wani lambu da nake da shi da ake cewa a wancan Biru Ruma, na ce Bairuha ko wancan tekun, wancan rijiyar sunanta Biru Ruma, wannan lambun Abu Talha shine Bairuha. An gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan je ya zauna a wajen, ya dan sha inuwa, ya sha ruwa mai sanyi a wajen, ya dan ci kayan marmarin da suke ciki saboda kyawunta. Tana nan kusa da, a lokacin tana nan kusa da wato masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba nisa. Ya ji cewa Allah ya saukar da aya, sai ya ga abin da ya fi so cikin dukiyarsa shine wannan lambun. Ya zo ya ce wa matarsa, ni fa zan ba da shi sadaka, zan yi waƙafi. To matar ba irin wanda za su ana faɗa za ta fara tunanin gadonta in ya mutu ba, bata san da shi da ita wa zai riga mutuwa ba ko. Ta ce maza maza kar ka bari shaidan ya je ka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bakhin bakhin, dhaka malun rabih, dhaka malun rabih, dukiya ta yi albarka, dukiya ta yi albarka. Ya ce masa ka je ka sanya shi waƙafi ga danginka da kaza da kaza. Shi yasa ko a hadithin Sayyidina Umar an yi magana akan dangi cikin wanda za ka yi waƙafi. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadithin wancan gonakai guda bakwai ɗin ya ambaci dangi a ciki. Don haka dan kasancewa waƙafi in za ka yi abin nan, yas'alunaka ma za yunfiquna qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina, sune farko ko, wa anzir ashiratakal aqrabina wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba. In zaka yi ka fara empowering na kusa, summa alladhina yalunahum, summa alladhina yalunahum, rabbi ighfirli wa liwalidayya, sannan me, walil mu'minina. An gane ko? To haka yayi waƙafi. Dan haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi. Akwai Sa'ad ibn Mu'adh wanda lokacin da mahaifiyarsa ta rasu baya nan, ya dawo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama inna ummati matat, mahaifiyata, inna ummi, afwan, inna ummi matat, mahaifiyata ta rasu. Ya ce afa atasaddaqu anha, zan iya yin sadaka a madadinta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa eh. Ya ce ayyu sadaqati afdal, wace sadaka ce tafi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa saqyul ma, ka dinga shayar da ruwa. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana la'akari da buƙatar wuri sai ya bada shawara ko. Ya ce saqyul ma, abin da yayi kawai sai ya je shi duk sai ya dinga bincike yake duk inda ake da buƙatar ruwa, sai ya zo ya tona musu rijiya, ya ce wannan bi'ir Ummi Sa'ad ne, ya dinga yi mata waƙafi na wannan. Da haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi. Har ɗaya daga cikin magabata cikin sahabbai yake cewa babu wani cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake da halin yin waƙafi face sai da yayi, kusan dukkan su sun yi. Shi yasa Imamu Shafi'i ko Imamu Nawawi yake cewa ya tashi ya ga Abubuwan waƙafi masu yawa na sahabbai waɗanda suna nan har zuwa lokacinsa. To haka waƙafi ya ci gaba. Lokacin Sayyidina Umar ya samu bunƙasa sosai. Sayyidina Umar har department ya yi na waƙafi. Lokacin Sayyidina Uthman haka aka samu ci gaba, Sayyidina Ali, har musamman lokacin Sayyidina Muawiya aka yi tsare-tsare, har bayan su harkar waƙafi ta ci gaba har zuwa Ottoman Empire, inda waƙafi wato ya ci gaba sosai, ya zama shine wato ginshiki na tattalin arzikinsu. Yana ɗaya daga cikin manya-manyan ginshikan tattalin arziki na lokacin wato daular Usmaniya. Ya zama kashi 1/3 na ƙasar noma a daular Usmaniya kafin zuwan Bature na waƙafi ne. In ka ɗauki ƙasar nomansu gaba ɗaya, kashi 1/3 wato gonakan waƙafi ne. Mutane sun ba da su a matsayin waƙafi, ana juyawa, ana taimakawa al'umma. A wannan lokacin, a 19th century, kafin abin nan, wato 19th century har zuwa 19th century, rabin gonakar da ake da su a Algeria, a ƙarƙashin colony Algeria, na waƙafi ne. Kashi 1/3 na ƙasa na noma na ƙasa na land a Tunisia na waƙafi ne. Ya zama waƙafi shi yake riƙe da ilimi da lafiya da harkar ruwa da taimakawa da tallafawa masu ƙaramin ƙarfi. Duka ba gwamnati ba ne take yi, waƙafi suke yake yi. Kowane gida a cikin ƙasar, a ƙasar Turkiya, kusan kowane gida suna da waƙafi. In ana so a muku gori, in kana so ku samu abun gori, shine sai ka ji ana ce muku, "Haba, ku da familin ku ko waƙafi ba ku da shi?" Saboda kowa yana yi, ana taimakawa kai ta hanyar waƙafi. To waƙafi ya bunƙasa, da shi ake haɓaka ilimi, kamar yadda masana suka ce, har zuwan Bature, kafin zuwan Bature ƙasar Hausa, ƙasar musulmi, ƙasashen musulmi ba su san, gwamnati ba ta san ta yi ministry na education ko ministry na health ba. Saboda da harkar ilimi da harkar lafiya, wanda su ne development, dukkansu waƙafi ke kula da su. Mutane suna da tsare-tsare manya-manya, kuma babu wani abu na buƙatar al'umma face akwai waƙafi da ake da shi don taimaka masa. Wani ya yi waƙafi na asibiti, wani ya yi waƙafi wato ba na asibitin ba, bayan an yi asibiti ya yi waƙafi na koyar da, na samar da ƙwararrun likitoci da ƙwararrun nas nas da ƙwararrun waɗanda suke san ɓangarori daban-daban. Wani kuma sai ya yi gina jami'a ta waƙafi, wani kuma sai ya yi waƙafi don buga littattafai, wani ya yi waƙafi na gidaje don a ajiye ɗalibai, wani kuma ya yi na ajiye malamai. Wani ya ce to shikenan suna gidan, ya juya ya juya, sai ya waƙafin da za a dinga ba wa ɗalibai abinci, wani ya dinga ba da scholarship. Babu wani ɓangare na rayuwa sai da ya zama akwai waƙafi da aka yi don taimakawa al'umma a cikinsa. Shi ya sa ma wato a ƙasar Ottoman Empire ake cewa waƙafi sai da ya kai wani mataki na cewa wato ana iya haifar mutum a gidan waƙafi, gida wanda yake na waƙafi ne, a karɓi haihuwansa akan majanyi, ko abin menene ake cewa majanyi ake ce masa ko, na waƙafi, a shayar da shi madarar waƙafi, a sa masa tufafi na waƙafi, ya girma yana cin abinci daga dukiyar waƙafi, a sa shi a makarantar waƙafi da ake biyan malamai da kuɗin waƙafi, ya yi karatu ya gama, ya yi aure da kuɗin waƙafi, ya samu aiki a ma'aikatar waƙafi, ya zauna a gida na waƙafi ana biyan shi salari da kuɗin waƙafi, ya girma ya ɗauki ɗawainiyan 'ya'yansa da kuɗin waƙafi, ya mutu a ɗauke shi a wanke shi a mawankin waƙafi, a ɗauke shi a makarar waƙafi, a je a binne shi a makabartar waƙafi. Saboda mana duk wani ɓangare, duk matakin da mutum yake, akwai waƙafi a kansa. Wannan kaɗai ya isa ya nuna mana yadda waƙafi ya ci gaba a baya. Za mu so mu ƙara jin yaya al'amarin waƙafi yake. Bari mu tsaya na 'yan mintuna, insha Allah in mun dawo sai mu ci gaba da bayani akan yadda tsarin waƙafi yake, insha Allah.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.